Kissar Annabi Nuhu alaihi salam, wannan matsaya a inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi da ya kera jirgin ruwa, kuma a bisa shiryatarwa da kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma aka masa izinin waɗanda zai ɗauka ya sa a wannan jirgin ruwa, kuma Allah ya hane shi da kada ya tambaye shi ceto ga dukkanin wanda yake azzalimi bai yi imani da shi ya shiga wannan jirgin ruwa ba. Allah ya alƙawarin cewa duk zai dilmiyar da su. To sai a karatun mu na yau ci gaba, Allah ce fa iza stawaita, idan ka daidaita, anta kai Annabi Nuhu alaihi salam, in ka daidaita a cikin wannan jirgin ruwa ka shiga, wa man ma'aka, tare da waɗanda suke da kai daga muminai kuka shiga, to faqul, ka ce alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wannan da ya tsiratar da mu daga mutane azzalumai. Wannan abin da za mu iya fahimta, za mu fahimci koyewa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sanda Allah ya tsiratar da kai daga cikin wani tashin hankali ko cikin wata halaka, ko ga gode wa Allah. Nan Allah ya nuna Annabi Nuhu alaihi salam cewa idan ya shiga wannan jirgin ruwa ya daidaita da shi da wanda suke cikin jirgin ruwan nan, to su gode wa Allah wanda Allah ya tsiratar da su daga mutane azzalumai, domin da Allah ya ga dama sai ya ɗora mutanen Annabi Nuhu akan Annabi Nuhu, amma Allah bai ɗora su a kansa ba, Allah kuma ya tsiratar da shi kuma ya halakar da su. To in kai haka, in kai ka shiga, ka gode wa Allah. Duk lokacin da bawa ya samu kansa a wani hali na tsanani kuma ya zo ya tsira, to farkon abin da ya kamata ya yi sai ya fara gode wa Allah. Kada ya yi ko da hatsari ne, mutum wani abu ya faru na hatsari, Allah ya tsira, to sai a gode wa Allah. Kada wani abu ya faru a dinga cewa kai, ai da ba dan ma direban musulmi ba ne ba, ai da ba san inda za mu yi ba. To a'a, kafin a fara gode wa Allah, a gode wa Allah. Wa qul, kuma ka faɗa ka ce rabbi anzilni munzalan mubaraka, Allah ka saukar da ni masauki wanda yake mai albarka. Ma'ana ka hau jirgin ruwa, ka gode wa Allah. A jirgin ruwan kuma ka kuma roƙi Ubangiji ya saukar da kai da masauki wanda yake mai albarka, domin ba a san inda kuma za a sauka ba. Domin lokacin da Allah ya ce ya gina jirgin ruwa kuma ya shiga, Allah zai yi ruwa, to idan sun hau jirgin ruwan, su kuma ina za su je? Idan sun fito, duniyar duk ruwa ya cinye ko ina, to ina za su sauka? To Allah bai mana bayanin wannan ba. Bayanin da Allah ya mana a nan shine ya gode wa Allah, bayan ya gode wa Allah ya kuma addu'a akan gaba. Ma'ana abin da ya gudana na alheri ka gode wa Allah, sannan kai addu'a kuma gaba Allah ya baka abin da yake na alheri. An tsira daga azzalimai, sai kuma inda za a sauka. To ka ce Allah ya saukar da kai masauki wanda yake mai albarka. Masauki mai albarka shine masaukin da zai kiyaye ka daga dukkanin wani sharri. Kai wannan addu'a, wa anta khairul munzili, domin Allah kai ne fiyayyen miyayyen amanna masu masaukai, kai ne fiyayyen wanda yake za ka sau masu masaukai ga masoyanka, masu karewa ga bayanka. Allah kai ne fiyayyen wanda zai bayar da masauki. Duk wani mai ba da masauki bai kai Ubangiji ba. To kai wannan addu'a. Shi ma wannan koyarwa ce gare mu ko in mutum ya shiga, in ya shiga wani abu yana nema, to ya koma ga Allah. Yasa idan mutum yana karanta tarihin bayan Allah sai ya ƙara imani, zai ga irin abubuwan da suka dinga yi suna kusanta, suna samun kusanci ga Rabbul Izzati. Inna fi zalika la'aya, haƙiƙa a cikin wannan akwai izina, ma'ana akwai izina a cikin yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, inda ta da Annabi Nuhu. Akwai izina, akwai darasi, akwai karatu, akwai ababen lura. Wa in kunna la mubtalin, kuma alhali lalle mu mun kasance da mubtalina, masu jarraba ne, masu jarraba ne. Dole za mu dinga jarraban mutane da aiko musu manzanni. Za mu dinga jarraban mutane da ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da bai kamata ku yi ba. A ƙarin bayani akan wancan aya da Allah ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam ya godiya ga Allah kuma ya addu'a Allah ya bashi.
Masauki kyakkyawa. Yana ɗaya daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ya hau abun hawa yana yin kabbara, sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Cewa in mutum ya hau abun hawa zai yi tafiya, zai yi balaguro, to yana yin kabbara, sannan yana kuma karanta ayar nan, subhanallazi sakhkhara lana hadha, sarki ya tabbata ga Ubangiji da ya hore mana wannan. In kawo abun hawa ka yi addu'a da Allah da ya hore maka wannan, ko in kunna wannan da ba dan haka ba, mutum bai samu abin nan ba. Lana hadha subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Ka gani? Ka gode, shi ma kusan abin da yake wannan aya kenan. Ka gode wa Ubangiji, kuma kana kan cewa mu masu komawa ne kuma zuwa ga Allah. Sannan kuma idan zai balaguro sai ya karanta, اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا وارو عنا بعده، اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Yana daga cikin abubuwan da manzon Allah yake yin zai tafiya. Ya kamata in mu dinga haddace irin waɗannan addu'o'i domin samun kariya. Domin musamman hali da ake ciki yanzu, irin waɗannan addu'o'i za su zama babban wato garkuwa ga bawa. Allah datar da mu. Allah ce, "Summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin." Sannan sai muka samar, muka halicci qarnan, wasu al'ummomi, akharina daban, min ba'dihim, bayan halakar da mutanen Annabi Hud. Ma'ana mutanen Annabi Nuhu. Bayan mun halakar da su, sai kuma muka halicci, muka samar da su al'ummomi bayan su. Su ne Adawa. Domin Adawa mutanen Annabi Hudu kenan. Domin su ne suka zo bayan wa? Bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. To fa arsalna fihim rasula. Su ma waɗannan sai muka aika musu manzo minhum, daga cikinsu. Shi ne Annabi Hudu alaihi salam. An i'budullah, shi ma abin da ya faɗa musu shi, ku bauta wa Allah. Irin kiran da Annabi Nuhu yi wa mutanensa, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta gairuhu in ba Allah ba. Afala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Ba za ku tsoron Allah ba? Ku tsoron azabarsa in kun kafirce masa? Wa qala al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru. Sai manyan, wa qala al-mala'u, sai manyan gari, min qaumihi, manya daga cikin al'umma, daga cikin jama'arsa, alladhina kafaru, waɗanda manyan kuma waɗanda suka kafirce, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi liqa'il akhirati, da gamuwar ranar lahira. Sun kafirce wa da'awarsa, kuma sun ƙaryata kan cewa babu ranar tashin alkiyama. Babu wata rana da za a ce Allah zai tashi bayi domin ya musu hisabi akan abin da suka aikata a duniya, sun ce babu wannan. Adawa ke. San dama su ne waɗanda suke da ƙarfi, wanda lokacin da aka kira wasu zuwa su bi Allah, sai suka ce, "Man ashaddu minna quwwa?" Da aka ce ku bi Allah, idan ku bi Allah ba, Allah zai kama ku. Sai suke mamaki kan cewa ma ai, man ashaddu minna quwwa, wane ne fi mu ƙarfi? Saboda Allah ya musu wata baiwa. Baiwa da Allah ya musu, suna da ƙarfi. Ba irin mu ba ne ba, su Allah ya bayan ƙila da Allah ya musu. Allah ya ba mu labari a cikin suratu Al-Haqqa ko? Fatara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Yadda kaga dabino yake da tsayi, a abin nan haka suke. Allah ya ce, ka'annahum a'jazu, da aka halakar da su, ga su nan a kwance, a yashe. Allah shi kai ka ce wato dabinai ne wanda yake sun faru, suna da ga tsayi kuma ga girma kuma ga ƙarfi. Suna fafe duwatsu. Babu ruwansu. Shi ne Allah yake ce, shi ne irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ba a halicci masu ƙarfi irin su ba. To wannan dama da Allah ya ba su, sai ya ruɗe su. Suka ce, ha, man ashaddu minna quwwa, wa kuma fi mu ƙarfi? Za a ce wai idan ba mu karɓi wannan saƙon naka ba, wai za a kama mu. Wa fi mu ƙarfi? Yanzu a ganin babu wanda ya isa. Suna Ganin, domin suna ganin abin da yake dan kewayen su, irin su kaka mu yanzu, irin su sa, su raƙumi, su zaki, su giwa.
Damusa.
Ai su da ai sun ƙarfin ɗan adam ko? Amma ai ban da su. Ba ban da su. Shi ba adam ya ga dama yana zuwa ya sami giwa sai ya kashe ta da hannunsa ya kada ita. In zai ga raƙumi kawai sai ya dake shi kawai kwantar da shi. Ba kai, amma har muka sai mun sa igiya ko? Sai da inda babu. An sa igiya da inda babu. To shi su ara babu ruwan su wannan. Eh, zai kama raƙumi ya kada shi, idan ne shi kadai ya yanka, ba ruwansa. Suna da Allah ya ba su ƙarfi.
Akar makalla, ko da hannu za su iya dukan dutse?
Ai ko da hannu, ko da za su buge shi, ko giwa suka samu za su buge ta. Ai suna da ga tsayi ga kuma ƙarfi. To wannan ne yasa suka ce man ashadu minna quwwa. Amma da Allah ya tashi kama su, sai ba su daga cikin halittun Allah. Shine iska ko? Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya. Shin kaga ragowar su yanzu? Sai labari kawai. Allah mun tsoro. Allah gafarta mana.
Amin. Allah kan mana.
Allah ya ce wa kazzabu bi liqa'il akhirah, suka karyata gamuwa ga Allah. Allah ya ce wa atrafnahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mun jiyar da su daɗi, mun yalwata musu a cikin rayuwar duniya. Allah ya ce mun yalwata musu, domin Allah ya yalwata musu, ya ba su dama, sun ya ba su dama. Daga cikin yalwata da Allah ya musu, Allah ya ba su arziki, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfi. Allah ya ce wa atrafnahum, mun jiyar da su daɗi, mun shimfiɗa musu duniya, fil hayatid duniya. Sai suka ce ma hadha illa basharun mislukum. Suka ce ai wannan annabi Hudu ba wani ba ne ba face mutum ne wanda yake kwatankwacin ku, amma ba manzo ba ne ba. Suka kawo hujja, su ma dai hujja su irin wannan, irin wacce ce. Suna ganin cewa Allah ba zai aiko mutum wanda yake irin su ba. Suka ce ya akulu mimma ta'kuluna min, ce yana ci daga abin da kuke ci. Ba kuna cin abinci ba, kuna cin kaza, kuna cin kaza, shi ma shi yake ci. Amma yake shi rasulullahi wa yashrabu mimma tashrabun, abin da kuke sha shi ma shi yake sha. Ya sha ruwa, ya sha nono, ya sha menene, ya sha duk abin da kuke sha shi yake sha. To me bambanci a wajen su? Kamar yadda su ma mutanen Makka suka faɗa manzon Allah, ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin manzo ne? Ya akulu, gashi yana cin abinci, yana ma zuwa kasuwa don ya je ya samu na kansa, kuma ce shi rasulullahi ne. Suna ganin manzo ya fi ƙarfin haka. Sai suka ce kuma wala in ata'tum basharan mislukum, lalle idan kuka bi mutum wanda yake kuma kwatankwacin ku, innakum idan la khasirun, lalle ku kun kasance taɓaɓɓu. Ai taɓewa ce ka bi mutum kwatankwacin ku, ku bi mutum wanda yake kwatankwacin ku. Su ma na akwai abin mamaki kamar yadda muka ambata ga mutanen annabi Nuhu. Suna ganin ɓatan ta yaya za a ce mutum manzo, amma sun manta kuma suna bauta wa gumaka, suna cewa iyayen giji. To su ma kamar nan wajen suka ce in aka bi duk wani, suna ganin taɓewa ce ka bi wanda yake yana ci yana sha irin ka a matsayin manzo, amma sun manta taɓewar kuma wanda yake bauta wa gumaka, wanda baya ji baya gani, wanda mutum ne ya sassaƙa shi, mutumin da suke ganin ba zai zama manzo ba, bai kamata ya zama manzo ba, amma kuma shi zai sassaƙa maka abin da zaka bauta wa. Wal iyazu billah. To su bayanin su bai kare ba, har aya'idukum annakum idza mittum. Duk wannan bayanin bai kare ba, amma saboda karatun kare yawa mun yi